Duba yadda Allah ya matsa bakin Donald Trump ya faɗi gaskiya akan Iran. Duba yadda Allah ya matsa bakin shi ya faɗi gaskiya, ku saurara.
Platform. We knew there was a problem when we noticed at 1 o'clock in the morning, every 32 seconds, another airplane, a very fast plane, was coming off the deck of an aircraft carrier. That's actually the biggest aircraft carrier in the world. And every 32 seconds, boom, boom, boom. And it was 1 o'clock in the morning. So we said, "Okay, I think we're in trouble." But they were ready for us, Johnny. And we were ready. He said, we were ready. And then they hit us, and they came from 17 different angles. They were here, they were there. We ran for our lives. It was over. And it was
Donald Trump ya ce gari ya waye kawai sai muka ga jirage yana yiwowa kusa da aircraft carrier namu, the biggest aircraft in the world. Haka ya kira ta. Ya ce kawai sai muka ga cewa ana hitting ɗin aircraft namu da missile from 17 angle. Pum, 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 in ji Donald Trump. Haka ya ce pum, pum, different angle. That is 17 angle. Ana hitting ɗin aircraft Abraham Lincoln, that is the biggest aircraft a duniya, babu kamar shi. Suka ce sai kawai muka fara gudu gudun tsira. Ya ce we run for our lives, sai muka fara gudun tsira, in ji Donald Trump. To wannan ba aikin Allah ba ne? Kai ka isa ka ce wannan ba aikin Allah ba ne? Ya matsa bakin shi ya faɗi wannan, ya faɗi. Kana ga mutanen da suke zama a gefen shi suna sauraron shi, kana ga sun ji daɗin maganar nan ne? Wannan tona asiri ne. Shi ne fa ya admitting, ya ce ƙasan Iran sun yi hitting ɗin the biggest aircraft in the world, that is Abraham Lincoln, kuma hakan ya yi sanadiyan rushe wannan aircraft ɗin, ya lalace gaba ɗaya. Kuma a jiya mun samu labarin cewa air base ɗin America, sansanin sojan America da ke Saudi Arabia, ƙasan Iran ta yi lagga da shi, inda ta yi sanadiyan rushe jiragen ƙasan Iran, jiragen ƙasan Iran, sorry, inda ta yi nasarar rusa jiragen ƙasan America. Kusan an ce jiragen da suke wannan sansanin sojan sun lalace. Sannan kuma an ce wai sojoji guda 15 ne suka jikkata. Kun san idan kuka ga labarin cewa Amerika sun ce muku sojoji guda 15 ne suka jikkata, suna nufin cewa sojoji guda 200 ne suka mutu. Idan ka ji an ce maka 15, to 200 sun mutu. Ba sa admitting cewa sojojin sun mutu, sai dai wounded, sai dai sun ji ciwo. Wounded, our soldier wounded, shikenan. A labari za ga sun ji ciwo ne, amma ba za ka taɓa gani inda an ce maka sojan Amerika ɗaya ne. Idan ka ji an ce muku guda bakwai sun mutu, to 700 ne suka mutu. In ka ji an ce maka biyar sun mutu, 250 ne suka mutu ko 500. Shi ne kawai, ba wani abu ba. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu.